علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai ɗimbin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 2 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1438, wanda kuma yake daidai da 2 ga watan 12 miladiya ta 2016. A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Sannan wannan shine majalisinmu na 91 cikin tafsirin wannan sura. Gabanin mu ji karatu daga bakin dan uwa Malam Abdulrahman, akwai tunatarwa dangane da Sautul Haq, wato gidauniyar Sautul Haq. Wannan satin ne za a ainihin amfaya mata abinda za a amfaya mata, da kuma sati mai zuwa insha Allah. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba da lada mai yawa, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ninninka, ya biya da alkhairi duniya da lahira. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب، يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Allah ce sai ya ƙulu sufaha'u minan nas, da sannu wawaye daga cikin mutane za su ce ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, menene ya juyar da su gabarin alƙiblar su da suke kanta? Qul, ka ce, lillahi al-mashriq wal maghrib, gabas da yamma na Allah ne, yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, yana shiryar da wanda ya ga dama zuwa ga tafarki madaidaici. A ayoyin baya da suka gabata mun ji yadda Allah subhanahu wata'ala yake ta bayanin daraja da martaba ta Annabi Ibrahim alayhi salam, da kuma maganar addininsa, kuma maganar Ka'aba. Addininsa, Allah subhanahu wata'ala ya ce babu wanda zai bar hanya da tafarki da addinin Annabi Ibrahim alayhi salam sai wanda yake wawa, sai wanda ya wawutar da kansa. Haka nan Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana darajar Ka'aba da yadda Annabi Ibrahim alayhi salam ya gina ta. To wannan zai jawo, wato zai zama dalili ko sanadiya da mushrikai da Yahudawa da munafukai za su riƙa wato yin wasu tsegunguma da wasu maganganu na cewa to in haka ne, menene ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallama da mabiyansa suka bar wannan alƙiblar da suke kanta, wato suka bar fuskantar alƙiblar da take ita ce Baitul Maqdis ko kuma alƙiblar da take Ka'aba? Ya ce yana kan addinin Annabi Ibrahim alaihi salam, amma kuma ya ƙi kuma yadda ya bi addinin Yahudawa, ya ƙi yadda ya bi addinin Nasara. To kuma gashi yanzu ya bar alƙiblar Annabi Ibrahim alaihi salam ya fuskanci Baitul Maqdis. To Allah subhanahu wata'ala ya san za su yi irin waɗannan maganganu, ya san za su yi irin waɗannan cece kuce da ya maɗiɗi mai kama da haka. To sai Ubangiji subhanahu wata'ala, kafin ma a kawo batun Canza alƙibla daga Baitul Maqdis zuwa ga Ka'aba, sai Allah subhanahu wata'ala ya kawo cewa za su faɗi irin waɗannan maganganu na canja alƙibla da aka yi daga Baitul Maqdis zuwa Ka'aba. Tun kafin ma a yi su yi waɗannan maganganu, Allah ce za su yi, za su yi, domin idan bayan sun yi sai kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce za su yi ko sun yi, to sai wato sai Allah subhanahu wata'ala ya canza alƙiblar bayan sun yi maganar, to suna iya cewa saboda maganar su ce ta sa Allah ya canza alƙiblar, ce saboda mun yi ta suka, mun yi ta maganganu, shi yasa kaga ai an canza alƙibla an dawo Ka'aba. To sai Allah subhanahu wata'ala tun kafin ma a canza alƙiblar, Allah ya ce za su yi surutu, za su riƙa maganganu, za su riƙa suka cewa yaya Annabi sallallahu alaihi wa sallama zai canza alƙiblar da yake kanta zuwa wata alƙibla daban. To Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce za su faɗa tun gabanin ba su faɗa ba, kuma sannan sai suka faɗa. Ya ce za su yi magana irin wannan tun kafin su furta ta su yi ta, kuma daga bayan kuma suka yi ta. To kaga wannan alama ce ta wauta, shi kansa wannan yana nuna wautarsu. Wato kamar yadda aka sani cewa Larabawa da Yahudawa a wannan lokacin ba abin da suke so irin su ga cewa sun karyata Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun nuna wa mutane cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama makaryaci ne, abin da ya zo da shi kuma ƙarya ne. Wannan shine babban gurinsu, wannan shine babban abin da suke so su samu. To sai Allah subhanahu wataala ce za su ce kaza. To kaga ai da sai su ki cewa din, tunda ba su faɗa ba aka ce za su faɗa. Alƙur'anin nan kuma karanta shi ake, ba canza shi ake yi ba. Za a ci gaba da karanta shi har lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ga damar ɗauke kayansa. To ya ce za su faɗa, to ai da sai su ki faɗa, in ya so daga baya su ce wa mutane kun gani, mun gaya muku wannan alƙur'anin ba daga Allah yake ba, gashi ya ce mana za mu faɗa kuma ba mu faɗa ba, ya ce za mu yi suka kuma ba mu yi sukan ba. To amma aka ce za su faɗa kuma sai suka faɗa. To kaga wannan na farko yana nuna maka yadda Allah ya ce sufaha ne minan nas, wawayen ne. Na biyu kuma yana tabbatar maka da cewa alqur'ani daga Allah yake, wanda shine yake mallakar zuciya, shi ya san alimun bi zati sudur, shi ya san duk abin da zai wakana kafin ya wakana da yadda zai wakana. Saboda haka ya ce za su yi dan ya san za su yi din, kuma ya faɗa ɗin suka yi. Wannan alama ce ko dalili ne ko shaida ce da take tabbatar da cewa alkur'ani maganar Allah ce subhanahu wata'ala, ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya zauna ya kirkire ta ba. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala a cikin suratul An'am ya ce sai yaqulu allazina ashraku law sha'a Allahu ma ashrakna wala aba'una wala harramna min shay. Allah ya ce sai yaqulu allazina ashraku, waɗanda suka yi shirka su ne mutanen kafirai, za su ce law sha Allahu ma ashrakna, da Allah ya ga dama ai ba za mu yi shirka ba, nahnu wala aba'una wala harramna min dunihi min shay, ba za mu yi shirka ba, iyayenmu ma ba za su yi ba, kuma babu abin da za mu, wala harramna min shay, kuma babu abin da za mu haramta. To Allah a nan faɗa mana yake cewa za su faɗa, sayaqulu allazina ashraku, kamar yadda ya faɗa na sayaqulu sufaha, cewa za su faɗa, a lokacin ba su faɗa ba, sai kuma gashi sun faɗa ɗin daga baya. Allah subhanahu wataala ya gaya mana kamar yake cikin suratul Nahl, wa qala alladhina ashraku law sha'a Allahu ma 'abadna min dunihi min shay'in nahnu wala aba'una wala harramna min dunihi min shay. Waɗanda suka yi shirka sun ce da Allah ya ga dama da ba za mu bauta wa komai ba shi ba, mu da iyayenmu, kuma ba za mu haramta komai ba in ba abin da ya haramta ba. Sai gashi sun faɗa, Allah subhanahu wataala kuma ya labarta mana cewa sun faɗa ɗin. To wannan alama ce da take nuna na ɗaya yadda aka sifanta su da cewa wawaye ne ba su da hankali, na biyu kuma yana tabbatar da cewa Alƙur'ani maganar Allah ce subhanahu wata'ala. Hadisi ya tabbata daga Albara ibn Azib radiyallahu ta'ala anhuma, radiyallahu ta'ala anhu yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance ya yi sallah yana fuskantar Baitul Maqdis tsawon watanni 16 ko watanni 17. Kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana sha'awar a mayar da alƙiblarsa ta koma Ka'aba. Sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar da faɗarsa, Qad nara taqalluba wajhika fis sama, har zuwa ƙarshen ayar. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma yana fuskantar Ka'aba. To anan ne in ji Bara, Albara ya ce wa qala sufaha'u minan nas, sai wawaye daga cikin mutane, wahumul yahud, sune Yahudawa, sai suka ce ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, menene ya canza su daga alƙiblar da da suke kanta? Saboda haka suka koma yanzu suna kallon wata alƙiblar daban. Shine yace fa salla ma'a annabiyyi sallallahu alaihi wa sallama rajulun, wani mutum ya shiga sallah, yayi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, thumma kharaja ba'da ma salla, bayan an gama sallah ya fita daga masallaci, famarra ala qaumin min al-ansari fi salati al-asr nahwa bait al-maqdis, sai ya wuce wasu mutane daga cikin mutanen Madina suna sallatar la'asar suna fuskantar Baitul Maqdis. Sai ya ce to shi yanzu ya halarci sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fuskanci Ka'aba ne lokacin da ya yi ta. To da mutanen suka ji haka suna tsakiyar sallah suka juya suka koma suna kallon Ka'aba. Allah ce sai ya qulu sufaha'u minan nas, wawaye daga cikin mutane. As-safihu shine marar hankali, wawa wanda yake mai ƙarancin hankali, shine al-safi, wanda yake wawa ne mai ƙarancin hankali. Wanda anan ana nufin Yahudu ko kuma ana nufin mushrikai ko ana nufin munafikai ko kuma ana nufin duka. Duk wanda zai faɗi wannan magana ya shiga ciki, sawa'un daga cikin mushrikai ne ko daga cikin Yahudawa ne ko daga cikin ahlun nifaq munafikai. Kuma an samu kowanne daga cikin su din ya faɗa. Aka ce da su minan nasi, daga cikin mutane, wato dan a nuna cewa sun kai matuƙa gaya wajen wauta da rashin hankali. Kamar ma ka ce in ka tara mutane babu wasu wawaye sai su kaɗai. Shine dalilin ƙara minan nasi ɗin, wato abinda kalmar minan nasi ko wannan jumla ta minan nasi take a nunawa. Kamar ana so a ce maka saboda yadda suka kai matuƙa wajen wauta, kai ka ce a cikin mutane ma su kaɗai ne wawaye. Don haka duk wani wanda ya faɗi wannan magana da Allah subhanahu wata'ala ya ce za su faɗa, to ya shiga cikin abin sufaha, ya shiga cikin waɗannan wawaye ɗin. Ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, me ya juyar da su daga alƙiblar da suke kanta, alƙiblar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sallah kafin yayi hijira da bayan yayi hijira tsawon wata 14, 16 ko 17, ita ce Baitul Maqdis. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana Makka, ga Ka'aba a gabansa, amma Baitul Maqdis yake kallo lokacin da zai yi sallah. Haka nan bayan yayi hijira ya kasance yana kallon wato Baitul Maqdis yana sallah tsawon wata 16 ko kuma 17, shekara 1 da wata 4 ko da wata 5. A duk tsawon wannan lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallama yana matuƙar sha'awar Ubangiji subhanahu wata'ala ya canza masa alƙibla ta koma wato Ka'aba, ya ci gaba da kallon Ka'aba maimakon ya ci gaba da fuskantar Baitul Maqdis. Yahudawa sun yi amfani da wannan damar, wato damar kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallama da musulmi suna fuskantar Ka'aba. Sai Yahudawa suka yi amfani da wannan damar dan su ƙi shiga addinin musulunci, su kuma haifar da wata shubha ga musulmi ko kuma masu son shiga musulunci. Suka riƙa surutu, suka riƙa yada magana a cikin garin Madina cewa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da musulmi suna fuskantar alƙiblarsu, suna fuskantar su alƙiblarsu su Yahudu. Ci to kun ga wannan dalili ne da yake nuna cewa addinin mu ne gaskiya kuma mu ne original. Da in ba haka ba, dan menene zai riƙa kallon alƙiblar mu in zai yi sallah? Saboda haka ba dalilin da zai sa a ce mu mu zo mu shiga addinin sa, tunda shi ma ya yarda namu ne gaskiya ba nashi ba. Saboda sai suka riƙa amfani da wannan damar domin su su ci gaba da zama a cikin yahudancin su, ba za su shiga musulunci ba don suna ga su ne original. Sannan kuma wanda zai zo ya shiga musulunci su sa masa wannan shubaha, musamman daga cikin mutanen su ce to kai za ka yi ƙaura zuwa wani addini, addinin da mu ne muke ga mu ne a gurin mu suke samun abin da za su yi bautar Allah da shi. Su kuma mushrikai suka yi amfani da wannan damar ta fuskantar Baitul Maqdis wajen sukan Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, cewa gashi Yana ta gaya wa mutane cewa yana kan addinin Annabi Ibrahim alayhi salam, yana girmama addinin Annabi Ibrahim alayhi salam, kuma ya zo da abin da Annabi Ibrahim alayhi salam ya tallata, ya yi da'awa a kansa na tauhidi. Amma kuma gashi ya bar ɗakin da Annabi Ibrahim ya gina, baya fuskantar sa, yana fuskantar wata alƙiblar daban. Saboda haka sai su kuma suka riƙa amfani da wannan wajen su ɓata da'awar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, su hana masu yunkurin shiga addinin musulunci su shiga addinin musulunci, da zummar cewa addinin musulunci din da Annabi yake faɗa ba shine addinin kakansu Annabi Ibrahim ba, dan alƙiblar Annabi Ibrahim alaihi salam ita ce Ka'aba, gashi ba Ka'aba yake kallo ba. Saboda kaga kowanne ɓangare sun yi amfani da wannan damar. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama Allah subhanahu wataala ya canza masa alƙibla, sai kuma suka dawo kowa yana ta inkari me yasa ya canza alƙiblarsa. Da can suna suka, Larabawa na sukan cewa ya ƙi kallon Ka'aba, Yahudu na sukansa da cewa yana da awar ya zo da wani addini, gashi namu yake bi. To da aka canza masa zuwa Ka'aba sai suke cewa ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Wannan istifham ne inkari, ba wai suna son ansa ba ne, wato dan su nuna maka inkarin su menene yasa suka juya suka bar abin da suke kallo na Ka'aba, wato suka bar abin da suke kallo na Baitul Maqdis suka koma suna kallon Ka'aba. To shine Allah subhanahu wataala ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ga ansar da zai ba su: qul lillahi al-mashriq wal maghrib. Ka gaya musu gabas da yamma duka na Allah ne. Al-mashriq mahudar rana da mafadarta, mahudar wata da mafadarsa da sauran taurari duk na Allah ne. Ma'ana kowace jiha, kowace kusurwa duk Allah subhanahu wataala mulkin su, kuma shi ke da iko ya sarrafa bayansa yadda yake so. In ya ga dama ya ce su kalli gabas su yi sallah, in ya ga dama ya ce su kalli yamma, in ya ga dama ya ce su kalli arewa, in ya ga dama ya ce su kalli kudu, in ya ga dama ya ce su kalli kusurwa, su kalli gabas maso arewa ko gabas maso kudu, ko yamma maso arewa ko yamma maso kudu. Duk yadda ya ga dama haka ya zai yi. Qul lillahi al-mashriq wal maghrib, da gabas da yamma din da kudu da arewa da kusurwar duka na Allah ne. Saboda haka shike da iko ya fuskantar da musulmi inda ya ga damar ya fuskantar da su. Don haka mu abin da za mu yi shine da'a gare shi. Duk inda ya ce da mu in a rana ɗaya zai canza mana alƙibla, za mu yarda, za mu bi shi a haka. Ce sallar asuba ce kalli gabas, azahar idan ta yi a ce kalli yamma, la'asar idan ta yi a ce kalli arewa, idan magariba ta yi a ce kalli kudu, idan asuba ta abin nan isha'i ta zo a ce kalli kusurwa, kalli gabas maso ya arewa ko gabas maso ya abin nan maso kudu. To duk inda ya ce mu kalla kawai nan za mu kalla. Saboda me? Saboda mu bayansa ne, kuma mun miƙa wuya za mu bi umarninsa. Duk abin da ya ce mu yi shi za mu yi kawai. Saboda me? Wannan shine ma'anar miƙa wuyan da muka yi, shine ma'anar miƙa wuyan da muka yi. To wannan ita ce shine illa din, wato shine sabab din. Me yasa za mu yi? Saboda Allah ne ya umarce mu, saboda shi ya ce ai haka. Wannan ita ce alamar kana bautawa Allah, ka yi abin da ya ce ka yi, ko ka san menene hikima ko baka san menene hikima ba. Mu a wajen mu ahlus sunna duka aikin Allah akwai hikima a ciki, duka wani abu da ka gani a shari'a akwai wata hikima a ciki, amma ba ka'ida bace sai ka san hikimar sannan ka yi. Idan ka ce sai ka san hikimar ko sai ka san amfanin sannan za ka yi, to ya nuna ba bautar Allah kake ba, kana bin maslahar ka ne. Idan yau aka ce da kai ga wannan ci saboda yana da daɗi, kakka ci wannan saboda ba shi da daɗi, ko wannan da dafi, wannan shine abincin da zaka ci mai lafiya, sai ka ci mai lafiyan ka bar mara lafiyan. A nan ba ka yi ne saboda maslahar ka. Lokacin da ka bar wannan mai dafin baka ci ba, ka guje wa abin da zai cutar da kai ne kawai. Saboda haka kowane ne a lokacin ma ya gaya maka haka ka yadda za ka bi, ko shakka kake yi sai ka yi aiki da shi. To wannan ba shine abin da ake so musulmi ya kasance a kansa ba.
Musulmi ya kasance a kansa, abinda so musulmi ya kasance a kansa shine yayi wa Allah subhanahu wataala da manzansa da'a saboda sun ce yayi. Idan ya san hikimar da maslahar, walillahi alhamdu, amma bai sani ba, hikimar shine shi bawa ne ga Allah subhanahu wataala, saboda haka shi mai biyayya ne gare shi. Saboda haka idan yau wani ya daina shan giya saboda kawai tana bata koda, tana bata hanta da waye da waye, shi saboda haka ne ba zai sha ba, ba zai ci alhanzir ba saboda yana ƙara cholesterol ko wani abu, shi wannan ne zai sa ya ƙi ci. To kaga wannan ba shi da wani ladan ya bar haram. Amma wani ya bar haram saboda Allah ne ce a bari, to wannan shine yayi abin da ake kira al-imtisalu li amrillah, yayi abin da Allah subhanahu wata'ala yayi umarni da shi. Lillahi al-amru, abin nan, ala lahu al-khalq wal amr, ala lahu al-khalq wal amr, halitta ta Allah ce, umarni nashi ne. Wato yadda shi kadai yake halitta, babu wani mai halitta tare da shi, to shi kadai mai bada umarni. Idan ka yarda shi ne kadai mai yin halitta, to ka yarda umarni na shari'a, abu kaza shari'a ce, abu kaza ba shari'a bane, shi kadai ke da wannan. To shi yasa Allah subhanahu wataala ce to a ba su wannan ansar, qul lillahi al-mashriq wal maghrib, da gabas da yamma duk na Allah ne. Saboda haka duk inda ya ga dama ya fuskantar da mu, shine ubangijin mu, mu masu biyayya ne gare shi. Yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, yana shiryar da wanda ya ga dama zuwa ga tafarki madaidaici, yana shiryar da bayinsa cikin halittunsa, ya ɗora su akan hanya, ya ɗora su akan tafarkin da yake tutar, wanda shine as-siratul mustaqim. Wanda anan ana nufin alƙiblar da Annabi Ibrahim alayhis salam ya kasance akan ta, wanda Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe shi ya sanya shi imaman linnas, yana kuma tabar da wanda ya ga dama, ya kawar da shi, ya ainihin batar da shi, ya kasa gane gaskiya. Don haka Allah subhanahu wata'ala yana da inaya, kulawa ta musamman, kulawa babba da yake wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi da al'ummarsa. Da haka ya ɗora su akan alƙiblar Annabi Ibrahim alaihi salam, alƙiblar Annabi Ibrahim alaihi salam wanda ita ce Ka'aba, wacce aka gina ta akan sunan Allah subhanahu wata'ala, aka gina ta akan tauhidi da ɗayinta Allah subhanahu wata'ala, da shi ne ɗakin da ya fi kowanne daraja, ya fi kowanne falala a doron ƙasa, shi ne ɗakin da Annabi Ibrahim Khalilur Rahman alaihi salam ya gina. Shi yasa ya ce yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Na'am.
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله. وما كان الله ليضيع إيمانكم. إن الله بالناس لرءوف رحيم.
Allah ya ce wa kadhalika, kuma kamar haka ne, ja'alnakum ummatan wasata, muka sanya ku al'ummar da take tsaka-tsaki, litakunu shuhada'a 'ala nasi, dan ku zamo masu shaida ga mutane, wa yakuna ar-rasulu 'alaikum shahida, kuma manzan nan ya kasance mai shaida akan ku. Wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alaiha, kuma ba mu sanya wannan alqiblar da ka kasance akan ta ba, illa lina'lama man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu ala aqibai, sai dan mu san wane ne yake bin manzo daga wanda yake juyawa a bisa digadigansa. Wa in kanat lakabiratan illa ala alladhina hada Allah, kuma lalle ita wannan alƙibla ta kasance, ko janza alƙiblar ya kasance wani babban al'amari ne sai ga waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya shiryar. Wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum, Kuma Allah bai zan wanda zai tozarta imaninku ba. Inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. Lalle Allah ga mutane mai tausayi ne kuma mai jin kai. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa kadhalika, kamar yanda ya ku mu'minai muka shiryar da ku ta hanyar aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ta hanyar saukar masa da littafin Allah subhanahu wata'ala, muka datar da ku kuka bi addinin Annabi Ibrahim alaihi salam, kuka fuskanci alƙiblarsa, muka fifita ku da wannan akan sauran addinai, to haka nan kuma muka sanya ku al'umma tsaka-tsaki. Alwasat su ne al'udul alqiyar, adalai kuma zaɓaɓɓu, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ce kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, kun kasance mafi alkhairin al'ummar da aka taɓa fitarwa mutane. Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya karanta fadar Allah wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, qala adla. Ya karanta wannan aya da Allah ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, haka nan muka sanya ku al'umma wasatan, sai ya ce wasatan din shine adlan, muka sanya ku al'umma adala adila. Wannan al'umma ita ce al'ummar da tafi kowace al'umma daraja cikin al'ummomin da Allah subhanahu wata'ala ya a doron ƙasa, kamar yadda Imam Ahmad da Tirmidhi da Ibn Majah suka ruwaito hadisi daga Muawiyah ibn Haida al-Qushairi radiyallahu ta'ala anhu, yace Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa antum tufuna 70 ummatan antum khairuha wa akramuha ala Allah. Ku dinnan ku ne cikon al'umma ta 70, kuma ku ne mafi alkhairin al'ummomi, ku ne mafi karamcin su a gurin Allah. A wata ruwaya lafazin Imam Ahmad, wa innakum tutimmuna 70 ummatan, wato ku ne cikamakin al'ummomi 70 da aka yi a doron ƙasa, sannan kuma cikin 70 ɗin nan ku ne mafi alkhairi, ku ne mafi ɗaukaka. To Allah subhanahu wata'ala ya sanya wani al'umma ta zama khaira ummatin, ta zama ummatan wasata, al'umma ce tsaka-tsaki. Abin da yake tsakiya yafi samun kariya, yafi samun kulawa. Wato ko wani abu yake faruwa, wanda yake tsakiya yafi samun wato kariya daga wanda yake gefe da gefe. Abinda duk ya zo shi zai fara cafka kafin a zo kan na tsakiya, shi watakila an samu abin ya lafa. Don haka ko me a na tsakiya ya fi samun kulawa saboda sama da wanda yake gefe da gefe. To Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi wannan al'umma ya sanya ta ita ce al'umma tsaka-tsaki, wato ita ce al'umma mafi alkhairi, ita ce al'umma mafi falala, domin kalmar al'ausat Laraba suna amfani da shi don nuna wato darajar abu, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya qala awsatuhum, mafi tsaka-tsakin su, ana nufin mafi falalarsu, mafi hankalinsu, mafi darajarsu, wanda ya fi kowanne tunani a cikinsu. To haka Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi wannan al'umma ya sanya ta wasat. Wannan al'umma wasat ce a cikin dukkan al'ummomi, yayin da wasu al'ummomin suka yi abin nan suka yi can gefe ta dama, wasu suka yi gefe ta hagu, Allah subhanahu wata'ala sai ya shiryar da wannan al'umma ya ta zan tsaka-tsaki. Ita bata karkace ta yi hagu, bata karkace ta yi dama ba. Akwai waɗanda ba su yadda akwai Allah ba kwata-kwata, akwai kuma wanda sun yadda akwai Allah amma ba ɗaya ba ne. Kaga waɗannan sun yi nan sun faɗa wani wawa keken rami, ba Allah. Waɗannan kuma da suka ce akwai Allah sai suka ce amma ba ɗaya ba ne. Al'ummar musulmi suka ce Allah akwai shi kuma ɗaya ne. Kaga wasat, ba sa tare da waɗancan da suka ce babu, ba ta tare da waɗannan da suka ce akwai barkatai. Sun ce akwai amma ɗaya. Kaga wasat ne anan. Don haka Allah subhanahu wata'ala ya sanya su wasat tsakanin Nasara da Yahudu. Nasara sun yi guluwi cikin lamarin Yahudu, sun yi jafa'i cikin lamarin annabawansu, ya zama na babu girmama annabawa tare da su, kamar da Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana fa fariqan kazzabtum wa fariqan taqtulun, fariqan kazzabu wa fariqan yaqtulun. Allah ce sun kashe wasu, sun ƙaryata wasu. Suka jefi annabi, suka jefi wa qawlihim ala Maryama buhtanan azima wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama rasulullah. Saboda haka suna da jafa'i Akan annabawa, suna da jafa'i akan siddiƙai kamar Maryam alaihi salam. Da haka Yahuda suna da wannan, su kuma Nasara suna da guluwi, suna da wuce iyaka, har ta kai suna bautar ma wasu ba Allah ba. Suna bautar Annabi Isa alaihi salam da mahaifiyarsa, suna cewa Allah yana da ɗa, suna cewa Allah uku ne ko ɗayan uku ne. Saboda haka kaga su kuma wajen girmama annabin Annabi Isa alaihi salam sai suka wuce iyaka, sai suka yi guluwi. Ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa al-haq. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya kirawo su cewa la taghlu fi dinikum, kada ku zurfafa, kada ku yi shishigi cikin lamarin addinin ku, kar ku wuce iyaka cikin harkar addinin ku, wala taqulu ala Allahi illa al-haq, kada ku faɗi wata magana ku jingina wa Allah in ba gaskiya ba. Innamal masihu Isa ibn Maryam rasulullah, Isa Almasihu dan Maryam manzan Allah ne, wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun min. Kalmar sace da ya jefa ta ga Maryam ita ce kalmar kun fayakun da ya jefa ta ga Maryam, sannan ruhi ne daga Allah subhanahu wata'ala, ma'ana daga halittar Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka ba Allah ba ne. Saboda haka kaga su wajen girmamawa da ɗaukaka annabinsu su kuma sun wuce iyaka. To sai Allah subhanahu wata'ala ya sanya wannan al'umma ta musulmi ta zan al'umma ce tsaka-tsaki, ba ta jafa'i wajen ƙaryata annabawa da su kansu da jifansu da wasu miyagun maganganu, ba kuma sa guluwi wajen ɗaukaka annabawa su kai su matsayin Allah. Suna girmama annabawa da duk girmamawa da Allah subhanahu wata'ala ya ba su, sun ɗauke su su ne mafi zaɓaɓɓu a cikin halittar Allah subhanahu wata'ala. Sun ɗauke su masu gaskiya, sun ɗauke su masu tsarki, sun ɗauke su masu biyayya, kuma abin da suka zo da shi daga Allah ne. Sun karɓi wannan a matsayin saƙo ne daga Allah subhanahu wata'ala da ya aiko su da shi. Sannan sun yarda da wahadaniyar Ubangiji, cewa Allah shi kaɗai ne, ba shi da kini, ba shi da abokin tarayya, ba shi da wanda yake da sifa irin tashi, ya ɗaukaka a bisa dukkan halittarsa. Saboda haka kaga sun zama wasat ne, suna tsakiya, ba sa tare da jafa'in Yahudu, ba sa tare da guluwin Nasara. To haka nan za mu ga Yahudawa a cikin aƙidarsu ba an-nasakh, ba a shafe wani hukunci da wani, ba su yadda da nasakh ba. Yayin da su kuma Nasara suka ɗauki wuƙa da nama aka danƙa wa fada ko fasto, cewa ƙissis zai iya halattawa, zai iya haramtawa. Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Za su iya halatta musu abin da yake haramun su yarda, za su iya haramta musu abin da yake halal su yarda, za su iya yi wa littattafansu kwaskwarima, su cire abin da ba su bai yi musu ba, su ƙara kuma abin da suke son su ƙara na son zuciyarsu. Saboda haka a ƙissis zai iya gafarta maka in ka yi laifi, kawai ka je ka biya shi ka yanki rasit, in kai haka shi kenan ka tafi an in ka kiya kuma kai ta zama da laifinka, ba wanda ya sai gafarta maka sai shi. To kaga a musulunci babu wannan. A musulunci mun yarda cewa akwai nasakh, amma waye yake iya shafe wani hukunci? Allah ne. Shi kadai ne zai iya tabbatar da hukunci, kuma shine zai iya ɗaukewa. Don haka babu wanda yake da haƙƙin ya shar'anta wani abu ya zama na shari'a ne ba Allah ba. Am lahum shuraka shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah. Shi yasa zaka ga babu wani addinin da yake yaƙar bid'a kamar musulunci. Saboda me? Saboda shine addinin da ya zo cikakke, ya cika complete, baya buƙatar wani ƙari. Duk wani ƙarin da zaka zo da shi ko mun ƙyale-ƙyalensa ba zai shiga ba, zai samu shiga ba. Baya buƙatar wannan. Domin ka zo da wani ƙari kamar kana cewa bai cika ba kenan. Allah ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Duk abin da aka ce ya cika, in ka zo da wani ƙari kuma ya samu gurbi, to ashe bai cika ba. To kuma wanda zai yi da'awar addini bai cika ba, to kuma ya ƙaryata wannan faɗar Allah al-yawma akmaltu lakum dinakum. Shi yasa da wani tunaninka, da wani dabararka, da wani hankalinka, da wani wayanka, duk ba zai iya samarwa da bid'a gurbi a cikin musulunci ba. Ka ce mata hasana, ka ce mata wajiba, ka ce mata mustahabba, ka ce mata Duk sunan da zaka bata ka bata, tana nan dai sunanta biɗa. Kullu bid'atin dalala. To da wannan ne yasa addinin musulunci ya zama addini na ƙarshe wanda babu wani addini bayansa. Saboda da ya kasance kamar irin addinin Nasara wanda ƙissisuna ko ar-ruhban suke da wuƙa da nama, suke da cikakken iko na su halatta, su haramta, su ƙara, su rage, to da shi ba musulunci yanzu ba da gaba ɗaya an fidda shi daga hayyacinsa. Da a ce ana yin haka, da kowace ƙasa ka je sai kaga musuluncinsu daban. Ba za ka je wata ƙasa ka shiga masallaci ka yi sallah irin yadda kake a ƙasar ku ba, sai kaga wani abu daban suke yi. Saboda me? Saboda an bar abin a buɗe. To saboda musulunci ba addini bane da za a zo da wani annabi daga baya a sake jaddada shi. Don haka Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya sanya masa dokokin da za su tsare shi, kuma ya tsayar da wasu waɗanda za su tsaya bayan tsare Alƙur'ani da yayi yana nan. Duk yadda ka kai ga abin da za ka kai, ba za ka iya canza wato haruffan Alƙur'ani ba. Sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ma tana nawa take bayanin abin da Alƙur'ani ya zo da shi. Ya tsayar da wasu waɗanda suna nan a kowane zamani, a kowane lokaci, a ko'ina a tsaye suke wajen su ga cewa sun kare iyakokin wannan addini. Saboda duk wani abu baƙo wanda za a kutso da shi cikinsa, to sai sun ɗaga ɗan yatsa sun nuna shi, sun yi magana. To shi yasa addinin musulunci ya zama addini ne na ƙarshe da babu wani addini bayansa, kuma babu addinin da ya kai shi tsafta. Saboda haka in kaga ka ƙi ganewa, kai kaga dama, amma dalilan da za su sa ka gane suna nan birjik ta ko'ina. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya al'umma ta musulmi ta kasance wasat, wato tsakanin Yahudu waɗanda su babu nasakh da kuma Nasara waɗanda su kuma suka. Shi yasa Ibnu Taymiyya alaihi rahmatullah a cikin risalarsa wacce muka sharhinta da suna Bughyatul Mushtaq, risalar da ya tura wa mutanen Iraq, ya kawo magana akan wasatiyatu hadhihi al-umma, cewa wannan al'umma wasat ce. Ya ce wannan al'umma wasat ce. Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da mumine zuwa ga tsaka-tsaki. Saboda haka aqida su dangane da annabawa aqida ce wacce take mai kyau, suna ƙudurce abinda duk ya cancanta su ƙudurce dangane da annabawa, suna girmama, suna san su, suna musu da'a, suna bin su. Ba su yi musu wato wulakanci irin yadda Yahudawa suka yi musu ba, ba su kuma kuzuzuta su da wuce lamari a kansu ba kamar yadda Nasara suka yi, suka saukar da su a matsayin rububiyya kamar yadda Nasara suka yi. To yace haka nan ahlul istiqama, haka nan waɗanda suke kan tafarki madaidaici a cikin musulunci. Wannan ana maganar musulmi idan aka kwatanta su da sauran addinai su ne wasat. To haka nan in ka ɗauki ahlul istiqama waɗanda suke kan tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ahlus sunnati wal jama'a, in ka ɗauke su su kuma a sauran firak, sauran ƙungiyoyi masu jingina kansu da musulunci, za ka ga su kuma su ma wasat ne, su ma tsaka-tsakiya ne, suna ƙanƙame da alhikmatun nabawiyya wal ismatul jama'iyya, kamar yadda ya kira abin alhikmatun nabawiyya ita ce sunna, wal ismatul jama'iyya shine bin tafarkin magabata na ƙwarai, su ne aljama'a ɗin, ci ahlus sunna wal jama'a. Jama'a ɗin ba wai ana nufin gangami ba ko wani taro ko wani kunzumin jama'a, a'a, aljama'a ɗin ana nufin al'ummar farko wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce khairul quruni khairul quruni khairun nasi qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum. To sannan da waɗanda za su bi su bi ihsanin ila yawmiddin. To waɗannan su ne jama'a ɗin. Da zarar ka fita ka zo da wani abin da ya yi ta ba ya fita daga hanyar waɗannan, to ka bar jama'a ɗin. In kuma ka kasance akan abin da waɗannan suke kai, to kai ne jama'a ɗin, ko kai kaɗai ne. To yake cewa mutawassituna ne fi babit tauhid was sifati bayna an-nufati al-mu'attila wa bayna al-mushabbihati al-mumaththila. A babin sifofin Allah subhanahu wata'ala ahlus sunna tsaka-tsaki ne, ba sa tare da waɗanda suke korewa Allah sifofinsa gaba ɗaya, Su ce Allah bai sifanta da wata sifa ba, kamar Jahmiyya da wasu da Mu'tazila da suke kore masa sifofinsa, da kuma abin nan Asha'ira da suke kore wasu daga cikin sifofin Allah. To ba sa tare da al-mu'attila, ba kuma sa tare da al-mushabbiha, waɗanda suke daidaita Allah su kwatanta shi da halittunsa, su ce Allah subhanahu wata'ala yana ji kamar jin ɗan adam, yana gani kamar ganin ɗan adam, yana da sifa irin ta ɗan adam. Don haka ba sa tare da masu soke sifofi, ba sa tare da masu sifanta Allah da sifofin ɗan adam. Haka nan a babul qadri wal adli wal af'ali, babin tabbatar da kaddara da adalcin Ubangiji subhanahu wata'ala da ayyukansa, ba sa tare da alqadariyatul jabariya. Alqadariyatul jabariya masu cewa duk abin da kai kawai Allah ne tirsasa ka, ba ka da katabus cikin ayyukanka, la na alkhairi wala na sharri. Saboda haka dan adam shi ke abin nan, Allah subhanahu wataala shi ke tunkuɗa ɗan adam, duk abin da yayi ba shi da wata mashi'a. Waɗannan su ne aljabariya. Ahlus sunna ba sa tare da waɗannan, saboda Allah ya tabbatar wa da ɗan adam mashi'a, liman sha'a minkum an yastaqim. Ya tabbatar masa da wani abu na mashi'a, da cewa mashi'ar ɗan adam ƙarƙashin mashi'ar Allah take, amma ya bashi wannan. Wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Don haka sun yarda cewa ɗan adam shi mas'ul ne, wanda za a tambaye shi ne akan aikinsa. In yayi aikin nan za a tambaye shi. Sannan kuma ba sa tare da alƙadariya almajusiyya, waɗanda su kuma suke nuna cewa dukkan abin da ɗan adam ya yi shi ya yi wa kansa, Allah babu hannunsa a cikin aikin ɗan adam. Na ma'alu suna ba sa tare da wannan, saboda wanda ya saba wa Allahu khalaqakum wa ma ta'malun, Allah shi ya halicce ku, shi ya halicci aikin da kuke yi. Saboda haka su tsaka tsakiya ne, suna tabbatarwa da Allah subhanahu wataala kaddararsa. Babu wani aiki da bawa zai aikata face wannan aikin da zai yi halittar Allah ne, shi ya halicce shi. Amma kuma Allah subhanahu wataala ya ba wa ɗan adam wani abu na sunan shi istita'a, shine iko, liman istita'a. Me yasa Allah ki tabbatar da istita'a? Istita'a din shine ikon zaka iya yi kuma zaka iya bari. Allah ya baka wannan damar, shi yasa zai kama ka idan ka ki, zai kama ka in kai mara kyau. Don haka kaga suna tsaka tsaki a wannan babin. Sannan a babin al-asma'i wal ahkam nan ma suna tsaka-tsaki, sunayen da za a kirawo mutane da shi, mumini, kafiri, fasiki, nan ma tsaka-tsaki suke. Ba sa tare da waɗanda suke fitar da ahlul ma'asi min al-imani bil kulliya, cewa mutum da yayi saban Allah kawai ba mumini ba ne, gaba ɗaya su cire masa rigar imani saboda ya saba Allah, kamar khawarij, kamar ahlul manzila, su ne mu'tazila. Al-khawarij da zarar mutum ya saba wa Allah kawai ya fita automatically, ya bar musulunci, sai dai ya zo a sake laƙana masa kalmar shahada kuma ya dawo, ya dawo kuma fresh, yanzu ba shi da wani aiki, duk wanda ya yi a baya rushe. Saboda haka kaga da ma'asiya sun kafirta mutum. Mu'tazila kuma su ce su ba za su ce mumini ba ne kuma za su ce kafiri ba ne, yana nan manzilatun bainal manzilataini, yana nan jemage jemagensa, shi ba nan ba shi ba nan ba. Amma idan aka je lahira aka sa shi a wuta to ba fita har abada. Saboda haka in aka je lahira da su da khawarij sun haɗe a can wajen hukunci. To Ahlus sunna ba sa tare da waɗannan, ba sa tare da waɗannan, kamar yadda ba sa tare da murji'a, su kuma waɗanda suke cewa duk saɓan Allah da za ka yi, ka yi, kana nan imanin ka yana nan cikakke, ba abin da ya taɓa shi. Kuma imanin ka kowane irin saɓan Allah kake, imanin ka yana nan kamar imanin Jibril, kamar imanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka su a gurin su al-imanu la yazidu wa la yanqusu, baya karuwa baya raguwa, wani daskararren abu ne, ko dai kana da shi ko baka da shi kawai. In kana da shi da kai da naka da nawa ne duk ɗaya ne. To kaga waɗancan sun ɗauki harkar ma'asiya sun kai ta wani matsayi har fitar mutum daga imaninsa. Su ko waɗannan sun ɗauki ma'asiyar ba komai ba, imanin ka yana nan daram, duk abin da za ka yi ka je ka yi. To haka Ahlus sunna sai suka zama tsakiya, ba sa tare da waɗannan, ba sa tare da waɗannan. Duk wanda zai saba wa Allah da abin da ba kafirci ba ne, To wannan yana nan muminin, yana nan mumininsa, muminun bi imanihi, kafi abin nan fasiqun bi ma'siyatihi. Saban da yayi na da abin da ya saba wa Allah yana nan ana cajin shi da wannan sai in ya tuba, amma aslul imani da yake cikin zuciyarsa kuma yana nan. Saboda haka abin da ya ragu shine kamalar imanin ce ta ragu, amma aslul iman, tushen imanin wanda shine da shi ya zama musulmi, an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, wannan su ne usulul iman. Matukar mutum bai karya ɗaya daga cikin waɗannan ba, to aslul iman yana zuciyarsa kenan. Ba zai kau ba dan mutum yayi abin da yake ma'asiya, ya sha giya ko yayi zina ko yayi sata ko yayi ƙarya, wannan ba zai aslul iman din ba zai kau ba, sai idan ya ce ya bai yarda akwai Allah ba, ko ya ce a'a Allah ba ɗaya ba ne, ko ba shi kaɗai ya dancanta a bautawa ba, ana iya bauta ba wani ba shi ba, ko ya ce ma wani lam yalid wa lam yulad. To kaga wannan ya kore aslul iman daga cikin zuciyarsa. To haka wannan shi ya fidda kansa daga musulunci, ba kai ka fidda shi ba. Amma matuƙar bai yi abin da ya karya ɗaya daga cikin usul ɗin da bai, yana da mumininsa. Abin da zai yi na saban Allah wannan ma'asiya ce, ma'asiyan nan tana rage masa kwalitin imanin nasa ne. Maimakon ya zama cikakken mumini, sai ya zama mumini ne wanda yake langa-langa haka, garma-garma. To wannan ita ce aqidar Ahlus sunna, sun ce mumini ne, in ya je lahira Allah subhanahu wataala zai masa hisabi, in ya ga dama ya azabtar da shi akan wannan laifin, in kuma ya ga dama ce ya yafe masa, ko ya shiga ƙarƙashin mashi'a abin ceton masu ceto, ko kuma ya zama na Allah subhanahu wataala yayi wani abu a dan duniya da Allah subhanahu wataala ya yafe masa wancan laifin nasa. Amma dai shi tahtal mashi'a ne a gurinmu, ba za mu ce da shi dan aljanna ba, za mu ce da shi dan wuta in ya shiga kuma za dawwama ba, amma yayi aikin da ake shiga wuta. Saboda haka kaga suna tsakiya, ba sa tare da waɗannan, ba sa tare da waɗannan. Kaga shine wasatiyar su a nan a babul asma wal ahkam. Sannan a babul alwa'id wal thawab wal iqab suna ba sa tare da alwa'idiyyin, sune al-khawarij wal mu'tazila, waɗanda suka ce idan mai saban Allah ya shiga wuta har abada shi da ya fita. In dai mutum ya mutu da saban Allah ya shiga wuta ba fita. Kaga waɗannan alwa'idiyya ne. Murji'a da jahmiya su kuma waɗanda suke ɗaukan ma'asiya ba wani abu ba. To su Ahlus sunna suna tsakiya, zai shiga wuta, zai iya shiga wuta, amma kuma zai iya fita da ceton annabawa, zai iya fita da ceton annabawa, saboda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce shafa'ati li ahli al-kaba'ir yawm al-qiyamati haqq, ceto na ga masu kaba'ir a ranar gobe kiyama gaskiya ne. Haka nan ababul imama wal amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, nan ma suna tsaka tsakiya, ba sa tare da waɗanda suke tare da shugabanninsu, sawa'un akan abin da yake daidai ko abin da ba daidai ba, suke goya musu baya, suke musu addu'a akan ɓarnarsu, suke ainihin taya su zaluncinsu, ba sa tare da waɗannan. Sannan ba sa tare da waɗanda suke cewa idan shugaba yana da laifi to a fito a yi masa bore, a tumɓuke shi ta kowane hali, haramun ne zama a ƙarƙashin tutarsa. Su a gurinsu ana masa gyara akan abin da ya karkace hanya, ba za a taimaka masa akan zaluncinsa ba, amma abin da yake na ɗa'a, abin da yake na gaskiya za a goya masa baya a kansa. Wannan ita ce wasaɗiyarsu. Haka ba sa tare da waɗanda kullum cikin yaƙar shugabanni suke, kamar khawarij, waɗanda a kullum cikin yaƙar shugabanni suke, kamar abin nan 'yan shi'a, waɗanda suke ganin cewa dukkan wani shugaba wanda bai fito daga gidan Al-Husayn ba, gidan Sayyidina Ali, to wannan shugabancinsa zalunci ne. Don haka suka kirawo dukkan khulafa'ur rashidin, in ka cire Sayyidina Ali da Al-Hasan ibn Ali, duk gaba ɗaya suka kira su azzalimai. Don haka duk wani wanda ya zo ya shugabanci a matsayin azzalimi yake. Saboda haka za su yaƙe shi, za su yi faɗa da shi, za su yi komai su ga cewa sun ƙwaci wannan ko sun raba shi da wannan mulki. Da khawarij waɗanda su ma idan kai ma'asiya ɗaya ka kafirta, in ka kafirta kuma bai kamata ka zama shugabansu. Shi yasa za su zara takobi su yi yaƙi akan duk wani wanda suke ganin yana da laifi.
Ko da kuwa abin da za su zo da shi na faɗa da yaƙi zai haifar da abin da yake mafi sharri daga abin da suke ƙoƙarin tabbatarwa. To Ahlus sunna suna tsakiya, ba sa tare da waɗannan, ba sa tare da waɗannan, ba sa tare da waɗanda suke miƙa wuya ga zalunci, kan cewa duk zaluncin shugaba a taya shi ma, yana neman taimako a taimaka masa ya zalunci, ba sa tare da su. Amma kuma ba sa tare da cewa kuma ko da alkhairi zai yi ka a goya mishi baya akan alkhairin. A'a, suna tsakiya. Wannan shine abin da Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullahi yake faɗa. Yake cewa na farko za ga suna shiga cikin abin da yake haramun ne, waɗannan kuma suna barin abin da yake wajibi ne a addini, suna barin abin da yake wajibi ne a addini. Saboda haka ba za su yi ya wuce sallah ba za su bi shi sallah ba, in shi ne limamin juma'a ba za su bi shi sallah ba, in hajji ne zai yi shugabanci hajji ba za su hajji tare da shi ba, in jihadi ne zai ɗauraya jihadi ba za su bi jihadi a ƙarƙashin tutarsa ba. To shine ya ce wa ahlul istiqamati wal i'tidal, wanda suke tsaka-tsakiya, yuti'una Allah wa rasulahu bihasabil imkani, suna bin Allah da manzansa gwargwadon iko, fayattaquna Allah mastata'u, suna tsoron Allah gwargwadon ikonsu, wa idza amarahum ar-rasulu bi amrin ataw minhu mastata'u, duk abin da manzo Allah subhanahu wa ta'ala, duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce su da shi, za su do da shi da gwargwadon iko. Wala yatrukuna ma umiru bihi li fi'li ghairihim ma nuhiya anhu, ba za su bar abin da aka umarce su su yi ba dan wani yayi abin da aka hana shi, dan wani yayi laifi to su kuma ba za su kasa yin abin da yake daidai tare da shi ba, kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza ihtadaytum. Saboda haka wala yu'awinuna ahadan ala ma'siyatin, ba sa taimaka ma wani kan saban Allah. Wala yuziluna al-munkara bima huwa ankaru minhu, ba za su kawar da munkari ba da abin da yafi zama munkari. Wala ya'muruna bil ma'ruf illa bil ma'ruf, da haka ba sa umarni da ma'ruf sai ta hanyar ma'ruf, wato hanyar da shari'a ta yadda abi. Fahum wasatun, da haka su ahlul istiqama tsaka-tsaki suke fi ammatil umuri, a cikin dukkan al'amura. ولهذا وصفهم النبي صلى الله عليه وسلم بأنهم الطائفة الناجية. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta su da cewa waɗannan su ne at-ta'ifa, su ne jama'a waɗanda za su tsira. Lamma zakara ikhtilafa ummati wa iftiraqihim, yayin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci cewa al'ummarsa za ta rarrabu, za ta zama ƙungiya ƙungiya, annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta waɗannan ahlul istiqama da cewa su ne waɗanda za su tsira, za su samu kansu, yayin da waɗannan mutane sauran kuma za su halaka. To shine Allah subhanahu wataala ya ce yayi wa wannan al'umma irin wannan zabi litakunu shuhada 'ala nas, dan ku zamo masu shaida akan ga mutane. Malamai sun yi magana akan wannan gaba, me ake nufi litakunu shuhada 'ala nas? Shaidan nan a duniya ne ko a duniya ko a lahira ne, ko kuma a duniya da lahira ne? Sannan me ake nufi wa yakuna rasulu alaikum shahida? Mecece shaidar da annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi ga al'ummarsa? Shaida da zai yi shine ba su taskiya cewa abin da suka faɗa ɗin na shaida ga annaba gaskiya ne, ko menene shaidar da ake nufi da cewa annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi ma wannan al'umma? Don haka wannan shine gabar karatunmu na gaba insha Allah. Abinda muka yi na daidai Ubangiji ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع